Faɗan da ake yi, su 'yan Nijar suna yi ne da kishin ƙasa. Amma 'yan Najeriya kuma, duk wanda ya ga ya fito yana kare Najeriya, ko dai ɗan jam'iyya mai mulki, ko wanda aka ba wa kuɗi, ko wanda yake da alaƙa da wani babban ɗan siyasa da yake murmura a jikinsa. Ba kishi ba ne. Ba patriotism a Najeriya, babu. Ɗan Najeriya ba sa kishin ƙasarsu. Da haka in an ci gaba da cacar baki, ɗan Najeriya zai daina, ɗan Nijar ba zai daina ba.
Duk arewacin Najeriya a yanzu ba malami kamar wannan. Bayan Malam Jafar Albani, ba malami da yake faɗin gaskiya kamar wannan malami. Na gaya muku, na ce duk wanda ka ga yana zagin ɗan Nijar, ko karen ɗan siyasa, ko kuma wanda yake da link da wani babba a wannan jam'iyyan na jam'iyyan gwamnati na yanzu, wanda aka ba shi kuɗi ya kare gwamnati, amma ba wai patriotism ba ne na har zuciya yana kishin ƙasa, ba haka ba ne. Mutane uku ne suke zagin mutanen Nijar zuwa huɗu. Na farko shine wanda yake ci a gwamnatin nan, a wannan gwamnatin, azzaluman wannan gwamnatin. Na biyu shine wanda aka ba shi kuɗi aka ce ya kare gwamnati. Na uku shine jahili wanda ya ga ana zagi, kawai shi bai san ma me ya kawo dalilin zagi ba, shi ma sai ya shiga faɗa. Shine kawai, kar ka ce wani abu ne, shine kawai dalilin. Bari in gaya muku wani abu. Ni fa ba zan yadda a ce mutumin da ya min halacci, wanda ya min halacci a shekarun baya da ya wuce, kuma a ce yanzu in zo ina zagin shi. Ni bana kallon 'yan Nijar a matsayin 'yan wayansu ƙasa, ina kallon 'yan Nijar a matsayin 'yan uwa ne wanda suka min halacci a lokacin faɗan Biafra. So ba yanda za a ce a yanzu wani wanda yake ƙasan Yarabawa, wanda baya cikin mu, ko wani wanda yake Faransa ya zo ya haɗa mu faɗa da 'yan uwanmu, kuma in yadda in biye mishi. President Bola Tinubu ba ɗan arewacin Najeriya ba ne. Idan mun yi faɗa da Nijar, ba abin da ya shafe shi. Nijar 'yan uwanmu ne, idan mun yi faɗa da su, shi yana yankinsa can, ba abin da ya shafe shi. In fact, ba sa halaƙa da mutanen Nijar ko ta yare ko ta boda, ba sa halaƙa. Mu ne muke halaƙa da su. Ta addini muna halaƙa da su, ta boda muna kusa da su, ta yare in kai ba Bahaushe ba ne, za ka iya zama Bafulatani. In kai ba Bafulatani ba ne, kai wani ƙabila ne a arewacin Najeriya. Ko babanka zai iya zama Fulani, zai iya zama Bahaushe, ko zai iya zama wani ƙabila a arewacin Najeriya. So ta yaya wani Bayahude da ke ƙasar Faransa ko wani wanda baya kishin arewacin Najeriya daga Lagos zai haɗa ni faɗa da wanda nake halaƙa da shi ta kusa? Haba, ya kamata ku yi tunani mana. Ya kamata ku yi tunani. Ba yanda za a ce, ku tambayi kanku mana, na sha gaya muku wannan tambayan. Idan kun duba kun gani, da lokacin da 'yan arewa suka yi mulki, ba mu taɓa faɗa da wayannan mutanen ba, ba mu taɓa cacan baki da su ba. Haka bai taɓa haɗa mu da su ba. To me yasa yanzu? Ku tambayi kanku, akwai wani maƙarƙashiyan da ake haɗa mana, ake haɗa mu faɗa. Sai an haɗa mu faɗa kuma sai a yaƙi ɗaya daga cikinmu, shikenan an raba mu. Ɗaya ba zai taimaki ɗaya ba. Muna kallo, za mu ringa kallo a matsayin 'yan Nijar ko 'yan arewacin Najeriya a matsayin abokanan gaba. Shikenan, daman target ɗin shine mu zama abokanan gaba, saboda an ga cewa muna da alaƙa mai ƙarfi tsakaninmu, to ana so a raba wannan alaƙa. Amma mutane da yawa ba su gane ba. Sai ka ga mutum kawai ya zo yana sake jahilci kawai a social media. An ba shi kuɗi ko kuma yana wannan gwamnatin, kuma yana recruiting ɗin wayansu mutane ma su shiga wannan faɗan, su je suna zagin 'yan Nijar. So bari in gaya maka, ko 'yan Nijar da ga suna zagin 'yan Najeriya, ba su san Najeriya ba ne. Wayansu jahilai ne kawai a Nijar wanda za ka ga suna zagin 'yan Najeriya, amma ba su san Najeriya ba ne. Asalin 'yan Nijar wanda suka san me suke yi ba sa zagi. Suna zagi ne saboda jahilan cikinmu irin su mawaƙin nan, irin wannan mawaƙin da yake, wanda ya kamata ku kalle shi fa, wannan mawaƙin da ya zage ku nan, shi fa ba komai ba ne a Najeriya, ba komai ba ne a arewacin Najeriya. In fact, mawaƙi ne, mawaƙi ne wanda yake wa gwamnati. Kuma kun san mawaƙi ba a ɗaukar mawaƙi da daraja a Najeriya ko a duniya ko a musulunci ma bai da daraja, bai da mutunci. Amma mutane ba su sani ba. Ya kamata ku gane cewa idan mutane kamar su Rarara ko wanda ba a san su ba ko malamai da ya ga sun zo suna zagi, ya kamata tunaninku ya gaya muku cewa wayannan mutanen An ba su kuɗi ne su zo su zage ku, amma ba sa ɗaya daga cikinmu wanda muke kishin ku, wanda muke soyayya tsakaninmu, wanda akwai halaƙa, ba sa cikinmu. Ni na ba ku misali, idan 2027 election ɗan arewa ya ci zaɓe, halaƙa da ke tsakanin Nijar da Najeriya zai ƙara ƙulluwa mai ƙarfi. Haka ba zai ƙara faruwa ba, ni nake gaya muku. Saboda Bola Tinubu yake mulki ne kuma ya fito daga kudancin Najeriya, shi yake so ya haɗa mu faɗa. Shi ne yake so ya haɗa mu faɗa da Nijar, kuma wallahi ba zai ci nasara ba. Wallahi ba zai ci nasara ba. Wallahi Allah sai ya kunyata wanda ya ɗauko kwangila daga Faransa, sai Allah ya kunyata shi. Allah yana tare da mai gaskiya. Allah ya taimake mu. Allah ya saka mana da albarka. Duk wanda ya kalli wannan videos ɗin, akwai YouTube channel ɗina, zan sake video ma da yawa a cikin YouTube channel ɗina na ƙasan hotona. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu. Allah ya sa mu gane cewa wayannan wanda suke zagin 'yan Nijar ɗin nan, 'yan karen 'yan siyasa ne, karen 'yan siyasa ne wanda ake ba su kuɗi. Ko da ka ga malami ne ko me shi, ka ga yana zagin 'yan Nijar, ka ɗauka cewa karen ɗan siyasa ne, kuɗi aka ba shi.